الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفظع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 121. A yau muna 8 ga watan 11, 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Jumada Ula 1446. Zama na 16 a wannan sura, zama na 15. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 112. Allah ya ce, 122.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Mala ya ce, huna intahal kalamu, nan magana ta ƙare, fi zikiri ma ya ƙa'ul ɗam'ul mu'minin, ga ambaton abin da ke ɗeba tsammanin masu imani, fi islamin Yahudi, ga musuluncin Yahudawa. Wa radda ala kulli shubhatin, da kuma raddi da an kai ga duk wata shubha allati yu'athiruha al-kuffaru, wadda kafirai ka yi tasiri da ita, la yashakku bi hal du'afa'ul muslimin, don saka shakku ga masu launi na musulmi. Wa ithbatin nabi, da tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala da'awa, ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. Wa khibarihi, da bahi labari, bi annal yahuda wan nasara, cewa Yahudawa da Nasara, la yatba'unahu, ba su biyatai, illa alladhina qara'ul kitabahum, sai wanda suka karanci littayan su, kama huwa, yanda yake, ba su canza ba, walam yuharrifuhu, ba su canza ba. Wa man harrafa kitabahu, wanda ya canza kan littahi ne, minhum, daga cikin Yahudu Nasara, fa inna aqibatahu, abin da a ƙarshen al'amari ne, khusranan kubra, hasara mai girma, Allah ya kare mu. Thumma intaqala al-siyaqu, sannan tsarin magana ya cira ta, bil khitabi ila bani Isra'il, zuwa ga kira ga Bani Isra'ila. Ana magana da su ka annahum yad'uhum ila al-islam, ka ce ana kiran suwa zuwa ga shiga musulunci, da'awatul akhira, kira na ƙarshe. Faqal, sai Allah Ta'ala ce, ya bani Isra'ila, ya ku zuriyar Annabi Yaqubu alaihi salam, Isra'ila, izkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata da na ni'imta muku.
Na yi muku goma na arziki, na iske ku bayi Allah ya baku yanci, na iske ku ba ku da annabawa aka baku annabta, na iske ba ku da mulki aka baku mulki, na iske ku kaskancin rayuwa, amma Allah ya daga ku, ya daga ambatanku. Wa inni faddaltukum, ni fifita ku alal alamin, akan talakan zamaninku. Taqaddama mithluhu, Allah ya ce irin wannan ya gabata. Allah ya ce:
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah yake gaya bani Isra'ila daga dukkan wanda magana hakai ya ji tsoron haɗuwa da Allah. Akwai ran da za a haɗu ba kuɗi, ba ‘ya'ya, ba dangi, ba komai, ba wanda zai iya agajinka in ka Allah ya kama ka. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi aiki kyawawa, su ne a tsani ko sila ta saduwa ga rahama Allah. Allah ka ba mu rahamarka. Allah ce: wattaqu yawman, bayan Allah ku ji tsoron wani yini. Sai aka zo da yawma ɗin na kira don nuna babban wuni ne na. La ta jazi ay tuguni nafsu, wata rayuwa ba ta iya wadatar da an nafsan gare fihi a cikin wannan yini shi an da komai. Ɗa na ganin uba ana duka, ɗa na ganin uba cikin sarƙa, ɗa na ganin uba za a saka wuta kuma an saka wuta, ba ya iya amfanar da komai, bai iya mace wato a sakai, bai ma tambaya me ta kai ne ya kai. Haka ɗa, uba na ganin ɗa, kowa na ganin wani cikin ƙasƙanci in bai bi Allah ba. Kuma wala yuqbalu minha adlun, wannan lokaci ba fansa cewa a saki baba a kama ni, ko a saki ɗan uwana a kama ni, ko a saki matata a kama ni. Nan duniya na aka wannan gatanci da wannan isa. Azabar Allah ta ƙarfin kowa ya jure mata, kowa ta kai ne ya kai, ta yi fitina ta ishe shi. Wala tanfa'uha shafa'a, ceto baya amfani cewa wane zan ce ta yi. Duk wani wanda ya ma barazana ko cika baki ya ce ma in ta yi abin da ka ga dama, in kunkuta lahira yana ceton ka, ƙarya yake ma. Ceton kiyama yana a faruwa ne da sharuɗa. Na farko, wanda za a ceta ya zan ya cancanci ceton. Na biyu, wanda za a ba ceton ba shi ne ka zaɓe ba, Allah ka ba da iko a ceci wani. Don haka in ma Allah ya ba da bai ba da iko ga wanda kai cece ka ba, aikin banza ka yi. Da duka wannan da ka tsaya kai fata ceto, i ƙoƙarin kai aikin da za ka samun ceton Allah da kanka. Wala hum yunsarun, ba su da wani mai kariya yamna'una da ke hana su min azabillahi, daga azabar Allah. Allah shi kare mu. Allah ya ce:
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Na.
قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ambata mana annabi Ibrahim alaihi salam da jarrabawa da Allah ya masa, kuma ya ci jarrabawa 100%. Watan Allah in zai baka matsayi a duniya ko na lahira, sai an fara gama ka da bihina na Allah, a ɗan jarraba ka. Wannan jarrabawa ɗin ita za a gane cewa ka cancanci wannan matsayi ko baka cancanta ba. Duk da kasuwanci ka shiga ka ga zuwa ɗaya kullum nasara, to akwai da ranar duk an ka je da jarraba sai ka ga baka iya juriya. Amma in ka fara da wahala, da za ka binciki tsohon alhajin garin ku da wanda ya ci amana ta da wanda suka yi kaza da wanda bai ma karguwa, amma da haka nan na ya fara bai kasa ba har ya tattaka ya take inda kai. Duniyar da lahira sai an jarraba. To Allah ya jarrabe uban annabawa annabi Ibrahim alaihi salam da jarrabawa daban-daban, kuma ba wanda ya faɗi, kowace ya ci ta. Dalilin wannan Allah ya bahi matsayi ambatacce na dawamar da ambatansa a duniya, kuma Allah ya ɗaga shi a cikin shugabannin duniya. Wadhkuru, ku ambata, wa ibtala Ibrahima rabbahu, sanda Ibrahima ubangiji ya jarrabai. Wa fi qira'atin wata qira'a Ibrahama, Allah ya jarrabe bi kalimatin, da wasu umurce umurce, ai bi awamirin, da wasu umurce umurce, wannan wahida hane hane, kallafahu biha, waɗanda Allah ya ɗora mai suwa.
Ila an ce hiya manasikul hajji, an ce an ɗora mai ayyukan hajji, shine ya fara gabatar da ayyukan hajji da ayyukan da ake yi. Wakila ake cewa almalmalatu, aka umarce shi kurkura baki ne, wasu shaƙa da shaƙa ruwa, wasu waku da aswaki, wa ƙasa sharibi, da aske gashin baki ne, wa farqil ra'si, da aske kai ne, wa qalamu azahiri, da cire gashin da aka hene, wa nifti a ibdi, da cire gashin hammata tai, wa halqil anati, da cire gashin maratai, wal khitan, da kaciya, wal istinja'u, da tsarki. Duk Ibrahim shi fara su ga duniya. To duk waɗanga Allah da ya ce shi kuma kowane ya fa'atan mahunna, ya cika so a dahunna, ya bashi su ta matan cikakku, ba inda ya naƙasu. Qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce ba annabinsa Ibrahim Khalilullah, inni ja'iluka lin-nasi imama, zan saka abun koyi ga mutanen duniya, ay qudwatun fid din, kai ne abun koyi ga addini. Qala, ya ce wa min zuriyati, to wannan ni'ima da baiwa a yi ta har ga zuriyata, auladi, ƴaƴana, aj'al a'immatu, Allah ka sanya su shugabanni. Qala, Allah ya ce mai la yanalu ahdi zalimin, cikin al'ummarka, zuriyarka, akwai waɗanda azzalumai na. To alƙawali na na ba da wannan matsayi ban ba shi shiga waɗanda azzalumai cikin su, ai alkafiri na minuka daga cikin su. Dalla ala annahu yanaluhu ghayru zalimin, wannan yana nuna kenan wannan alƙawalin zai shafi wanda ba azzalimi ba, wanda bai kafirce ma Allah ba. Allah ka taimake mu. Allah ya ce:
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين وركع السجود.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ambata mana ayyuka na nagarta da Allah ya ɗora ma annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'il alaihi salam, kuma waɗannan bayan Allah suka aikata aikin da Allah ya ɗora su. Wadhkuru, ku ambata, wa idh ja'alna al-baita, kusan da mun ka sanya ɗakin Ƙaba, masabatan linnasi, makoma ga mutane, inda mutanen duniya ka zubowa domin bauta ma Allah cikin sa, marji'an yasubu ilaihi min kulli janibin, mutanen duniya ta kowane ɓangare suna bungulowa zuwa Ƙaba. Wa amanan, ko mun ka sanya ɗakin Ka'aba wurin aminci, ma'amanan lahum min zulmi, wanda an Ƙaba an tsare shi daga zalunci, ba a kawo mata halwal garat da kai hari alwaƙi a fi gairihi, mai iya abkuwa ga wanda ba shi ba. Mallaci kana rajulun yalqa qatil abihi, a cikin Ƙaba, a masallacin Ƙaba, mutum na haɗuwa da wanda ya kashe baba ne, fihi, a cikin wannan ɗaki, fala yujihi, ko uzungura ta bai. Wattakhadhu, ku riƙa, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'il, idh da'awatu, domin kira, tawajju ilaihi, ana huskanta zuwa ilaihim, zuwa gare su, bi tazkirihim baita, da tuna da su wannan ɗakin Allah, almadalubu ittijahi, wanda ake neman su fuskantai, minhum, gare su, bi bina'i jaddahu, wanda ya gina shi kakansu, jaddahu a ala, kakansu a ala Ibrahim, annabi Ibrahim alaihi salam. Ku riƙi min maqami Ibrahim, wurin Ibrahim da ya tsaya ya bauta ma Allah, ku riƙai musalla, wurin ibada. Jaddukum, kakanku na a'ala, shine kakanku na sama, allazi yarji'u fakharukum ilaihi, wanda alfaharinku da girmanku da kuka ji duniya dawa na zuwa gare. Wa anna hadha ad-din, kuma wanga addini na musulunci, allazi tad'una ilaihi, wanda ake kiran ku zuwa gare, laysa bi amrin garib, ba al'amari na sabo ba, indakum, a wajenku. Wa fi qira'ati bi fatahil kha'i wattakhazu wa damiri idin linnasi, sai idan lamiri ana kira zuwa ga mutane. Wa ma'anahu wa idh ja'alna al-baita masabatan linnas, ku tuna sanda mun ka sanya ɗakin Ka'aba wurin haɗuwar mutanen duniya suna bungulowa don yin bautar Allah. Kuma wattakhadhun nasu, mutane suka riƙi, min kulli fi kulli zalika, akan wannan duk ne. Wa fi kulli zalika targhibun lil yahudi, cikin kowane huskala dai akwai kwaɗartawa ga Yahudawa, an yi da kullu millata abihim, su shigo wannan addini ubansu Ibrahim an Ibrahima. Ku riƙi wannan wurin Ibrahima da ya riƙa musalla, wurin ibada, ai makana salatu, wurin sallatai, aw jihatu salatu, ko huskar inda ya fuskanta ga sallah, wa qiblatu alqularsa.
Walaysa al-maqsudul huna, a nan ba ana ne da an ka ce maqama Ibrahima ba, alhajarul lazi qama alaihi Ibrahima, ba shine dutsen da Ibrahima ya tsaya bisa gare na inda bana'i baiti lokacin da gina ɗakin Allah ba. Malla ya ce wallahu a'lam, sani na ga Allah. Wahidna ila Ibrahim, mun wa annabi Ibrahim alqawli, wal Isma'il Isma'ila, ay amarnahuma, mun ba su umarni bi an yi daharar dabaiti ya su tsarkake ɗakin Allah, adima ɗaharata su zo da tsarki ne min ausani ga gumuka, kada su bar wurin da ake bautar gumuka ne, su kore gumuka daga cikinsa. Lidda'ifi ne ga masu ɗawafi ciki ko shi suna shiga suna bautar Allah, wal aqifi masu itikafi, al muqimina fihi, masu tsayawa suna bautar Allah ciki ne, war ruku'i sujudi, da masu yin sallah da ruku'i da sujada cikin sa, ai jam'ur raki'i was sajidi, ai musalli ne masu yin sallah a ciki, ku tsallake wannan wuri don masallata a cikin sa. Kuma Allah ya sa wannan umarni har yau ana nan riƙe da shi. In ka je Ƙaba komai kai ya suwa kamin ka dawo an ɗauke shi. Ga masallacin garin ku mallam bai wuce taki uku ba, amma ƙazanta da datti bai karewa. Allah ka sauwaƙa mana. Kai ka san inda Najeriya an kaje Ƙaba da sai ai kunya, dan ko wutar babu ko wutar ba su babu. Amma kalla irin hidimar da aka yi Ƙaba, ruwa ko ina kake ba suna iske ka. Baka taɓa zuwa Ƙaba ba an ka ce ma babu ruwa, ko na sha ko na toilet, ko ina akwai su. Amma mu ga mu Najeriya da ai wuta ta uku hamun na akai yau wutan ma uku ha ai ta yi ƙoƙari, la ilaha illallah. Je ka Saudiya ko jijjigawa ba ta yi, kuma wai akwai arzikin da aka hakan ga. Allah ka san an ci amanan mu, Allah ka san an cuce mu, an hana mu ilimi, an jahiltar da muwa, an hana mu lahiya, an bar mu da cuta, an ɗauka cuta ana ba mu folio, an ba kawo sharri iri iri an ɗora mana, amma kuma da gangan an kai haka. Amma su gidajen su da manyan injin ma, kuma kuɗin mu na an kaɗi ba an ka sai injin man ga. Allah ka isan mana, Allah ya sa daɗin sa sun ka tun nan ga muku. Allah ka ba mu lahira, Allah ka isan mana, Allah ka kare mu. Allah ya ce:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara ambata mana sanda Ibrahim yake roƙon Allah ga wannan birni na Makka ya zama amintacce daga kowane irin sharri, kuma Allah ya kabungula arziki ta kowace huska zuwa garai. Amma sai Ibrahim ya toge waɗansu bace banda azzalumai, saboda Allah ya yi mai wajen kunne ga du'ayen ɗazu. Allah ce wadhkuru, ka ambata, annal makkata aidan, cewa ita Makka fa ma'arufan innakum, ku Yahudawa gun kusa nan nata, min da Ibrahim, don addu'a Ibrahim ta ita Makka. Wa iz qala Ibrahim, ku tuna san da Ibrahim ya ambata race rabbi, ya ubangiji, ji alhadhal balada, Allah ka sanya wannan gari, ai makanin Makka ta wannan birni na Makka, ka sanya amina amintacce, zal amana, ma'abuci aminci. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, kuma Allah ya karɓa Ibrahim addu'a tai. Waja'alahu haraman amina, ya sanya garin Makka harami amintacce, la yasqut bihi da ba a zubar da jinin insani dan adam cikin Makka, wala yadhlim fihi ahadun, ba a zanta kowa a cikin Makka, wala yasaidu saidahu, ba a farautar Makka, wala yaqtala khila'ahu, kai ko tsumajiyar Makka ba a karya a gwargwala haure. Warzuqu halahu, ka amzata mutanen wannan gari, min thamarat, ga 'ya'yan itace daban-daban. Je maka ga duniya Allah, in kana cikin daji daga Jidda zuwa Makka sai ka tausaya musu, sahara ɗagaru. In ka baro Madina zuwa Makka sai ka tausaya sahara ɗagaru. Amma in ka shigo cikin birni kai abin tausayi, ka ga ayaba kamar ta roba, kai ga takuna sai ka karkare ka tusa saura, ka ci rabi kai da rabi, ko kuka noma nan ga. Amma su tasu gwara-gwara, ba alamar datti, da aful da inabi da wani irin kayan marmari duk gashi nan aji. Amma mu nan ga Allah ka sauwaƙa mana, ko lemu za ka sha sai ka sha rubabe rubabe, ko ka sha saura ya rube saura kuma da ka sha gehe. Allah ka sauwaƙa mana.
Allah ka azurta waɗannan mutanen gari min saba na ce wa qad afa'ala bi naqal da'ifa min ash-sham ilayhi. Allah ya aikata haka ga ɗaukar ɗaifa da sham zuwa nan. Wa kana afqaru, wuri na kwabo, la zar'a fihi, babu huku, babu ruwa gare, babu wurin shuka, wala ma an ba ruwa. Allah ka ba da wannan arziki man amana minhum, wanda ya imani daga cikin su, billahi wa yawmil akhir, wanda ya imani daga cikin su da Allah da ranar ƙarshe. Badalan min ahlihi, yayin abin da wancan badali na daga alansa, wa khassahum bid du'a, sai ya keɓance bayan Allah na ƙwarai da addu'a lahum gare su, muwafaqatan liqauli, don dace ga magana ta da ce da Allah ya ce mai la yanalu ahadiz zalimin. Qala ta'ala, sai Allah ce ita duniya warzuqu, za mu azata mana kafara ko kahiri na zan bashi, ummatihu zan bashi, don duniya ba ko mita ba. Annabi ya ce min da duniya ta yi daidai a wajen Allah ba sauro ba, hikan sauro da kahiri ko kurbi ɗaya bai sha mana ruwa. Amma saboda duniya ba ta komai a wajen Allah, an ka ɗauki duniya an ka ba kahirai, an ka bar karan nan ga kai kawai da sallah ko sallah na ci ma habuwaye ka ga kahiran Allah bai san yadda gaba suke ba, amma bai san yadda zai aje kuɗi ba, saboda duniya ba komai ta wajen Allah ba. Bi tashdidi wa qira'a bi takhfif. Ai fi duniya bi rizqi, za mu atsa su a nan duniya arzikin duniya qalilan dan kadan, muddatu hayatihi, matsatsin rayuwa ta yi. Sun ma ɗoro sanan duk wanda ya kafirce ma Allah za mu matsar da shi, aljahu za mu laba matsayi fil akhirati alahira ila azaban nar, zuwa ga azabar wuta. Allah shi kare mu. Fala yajidu anha mahisan, bai samu wata kariya ko taimako na ga azaba da yake cikin sa a cikin kiyama. Allah ya kare mu. Bi isal masir, shiri da makoma jahannama, ai marju'u hiya, a ce ka gama wannan rayuwar duniya ka shiga jahannama, kuma ko ta mu. Allah shi kare mu. Allah ya ce
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari sanda ba na Ibrahim alaihi salam da ɗanai Ismail alaihi salam suka gina ɗakin Ka'aba, sun tsaya suna roƙon Allah addu'a da ƙanƙan da kai ga Allah, Allah ya karɓa masu aikinsu. Annabawan Allah Khalil da ɗanai annabi Ismail alaihi salam suka wa Allah aiki, amma sun roƙi Allah ya karɓa. Kai yanzu ƙazanta ta yi maya, babu ko ina jikinka sabon Allah na, amma da ka ɗan yi ɗan ko ɗan gina ɗan masallaci ɗaki uku ko huɗu, sai ka mun masallaci kaza na gina, ko wani aiki haka yi na Allah ko waye, ai ustazu kun ji daɗin ai wata mu kullun ni ba da lokaci dai ka mutu wallahi za su halaka ka. Don mutane na jikin masu kashe mutane su rushe ma ibada. Wai a yaba ma aikin Allah haka yi kana ƙoƙari, shin ko uban haka ba to kai ƙoƙari, to bale Allah. Dan ka ba ubanka loma to a cika ci da ubanka ai ka ƙoƙari, sai ka dawo kana bugun gaba ka ci da ubanka ka yi ƙoƙari, to balle Allah da ya uwa ya ma uwar da uban sai yi ka. Ba aikin da ya kamata kawa Allah haka bugun gaba kayi aiki, ihwatar kashe ɗayan shiga ciki, Allah ya karɓa ma aikin naka. Allah ya shirya da muwa. Wazkuru, ku ambata ya ku, anna Muhammadan, cewa annabi Muhammad ma'arufin indakum, Yahudawa kun san shi ne, li'annahu huwa al-mujab bihi du'a Ibrahim, don shine wanda aka karɓa addu'ar Ibrahim da shiya. Wa in yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bait, ku tuna sanda Ibrahim yake assasa tushe na gina ɗakin Allah, assasa ya tu'aza tubalan gina au jidarin ko katangar gina ɗakin Allah, yabnihi, wanda ya gina shi ta abin muta'alliqun, yana mai gina wannan ɗakin Allah, wa Isma'il ta da Isma'ila adafan ala Ibrahim, shi wannan Isma'ila sun yi aiki adafi ne an kai Isma'ila suna aiki tare da shi da babansa. Fa yuqala ni fa suna cewa su biyu, rabbana taqabbal minna, ya Allah karɓa mana bina'una, gina gada mun kai Allah karɓa. In kai ibada ta Allah ya karɓa, kar ka ɗauki kana da wani fawa inda Allah. Innaka antas sami'un, Allah kai ne mai jin kaulin gazancen mai faɗa, alim masani na bi jamila hawali ga dukkan halaye. Allah karɓa muna aika maka ba mu ikon idonka. Allah ya ce
ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Suka ci da roƙon Allah zuwa ga zuriyarsu da kuma wannan al'umma ta Makka, suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka, Allah ka sanya mu munqadi ne masu jayuwa zuwa gare ka, kuma aj'al wa min zuriyatina, ga zuriyar mu, auladina, ƴaƴan mu, ummatan, su zama al'umma muslimatan masu miƙa wuya laka zuwa gare ka. Ita wannan min litab'idin, daga cikin zuriyar mu Allah ka sanya masu akwai masu biya gare ka. Wa ata bihi litaqaddum qawlihi, ya zo da ita kalman min ta tab'iliya don magana Allah da ya ce la yanalu ahadi zalimin, alƙawali na bai shafa azzalimai, domin babu yadda za a yi cikin zai kace kowa da na ƙwarai, ka ko ga an samu da gurbi aiko cikin zuriya dan ga Yahudawa nan. Wa fihi tanbihun, cikin wannan akwai faɗakarwa lil yahudu ga Yahudawa, Allah ya kunu, kada su kasance min zalimin a cikin azzalimai, fala yanaluhum ahadu, wanda alƙawalin Allah ku bai shafa su. Wa arina, ay allamana, ka san da mu manasikana, wuraren ibadan mu, shara'i ibadatina, ayyukan ibadun mu da ka dora mana, au hajjina, ko ai wuraren da za mu aikata aikin hajji. Wa tub alaina, ya Allah ka karɓi tuban mu, mun yi laifuka, Allah ka yahi muna. Ibrahim ka wannan magana tare da Isma'il, waɗanda ma'asumai na ba su saban Allah. Innaka anta tawwabur rahim, ya Allah kai ne mai karɓar tuba mai jinƙai, Allah ka ayyukan mu, Allah ka yahi mana. Sa'alahu, sun roƙi annabi Allah ta'ala taubatan, tuba, ma asmatihi, ma zaman tare da zaman ma'asumai, tawadu'an, don tawadu'i da kankan da kai, wa ta'alimin li zuriyatihim, da kuma karantar da azuriyarsu. Kada kawa Allah aiki kace ma kana da wani ƙwazon da kawa Allah, ihwa ta Allah ya karɓa ma, Allah ya karɓa mana ayyukan mu. Allah ya ce
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suka ci gaba da addu'a ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo alkhairi gagarumi a wannan garin Makka, wanda alkhairi ne zai shafi duniya ga baki ɗaya, kuma ba wani alkhairin da ya kai shi ballehi shine addinin musulunci. Yasa duk wanda ya gaya ma cikin musulunci ga wani abu ya kai mu annabi, ya kai ga wani shari'a ta kai ta annabi, to shi kai ne ba musulmi na, balle abin da ya zo da shiya, balle wanda hina annabi, wanda ya ce ma ga wani mutum wanda ya zo abin da ya kai ga na annabi, nashi ya kai na annabi, to shi kai ne bai cikin musulunci, ba abin da ya kai na annabi. Kowa na bayan annabi, yadda annabi ya kowa haka ko taho da abu ne yana bayan ga annabi. Annabi shi Allah ya cika ma huska gabas da yamma, gudu da arewa, ko ina sai da Allah ya tace komai tsararre ya bashi. Ya abinan Larabawa, al'umma ta jahiliya, suna cikin gabawa da wuta da rayuwar wanda ya ƙarhi ya murje mara ƙarhi, da ƙasƙantar da mai rauni, hana gado ga mara rauni, da hana gado ga mai rauni, da hana gado da mata, da sauran dukkan zalunci shi a rayuwar Larabawa. Sai ga Allah ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin irin waɗannan mutane, da tsarin da duk duniya babu mai iri ne, da adalci da duk duniya babu mai irate, da rayuwa da duk duniya babu irin ta. Ai ko ba a gaya ma wannan musulunci, ka san ba tsarin ka ba tsarin wani na ba, tsarin Allah ne, ya fi ƙarfin tsarin ɗan adam. Allah yake gaya mana cewa ba'ath rabbana wa ba'ath fihim, Allah ka aika mu garin Makka ahlul baiti, waɗannan bannan garin Kaaba, ka aika musu rasulan, wani irin manzo, min daga cikin su, ai min anfusihim, Allah dan uwansu balarabe. Wa qad ajaba Allahu du'aahu bi Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa addu'ar Annabi Isma'il da Annabi Ibrahima da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana ko karanta da su littattafan ayyuka da Qur'ani. Wa yu'allimul kitaba, yana son su littafin Qur'ani da abin da ke cikin su na hukumce hukumce, wal hikima da hikima, ma fihi min al ahkam, abin da a cikin hukumce hukumce ko kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkihim, yana tsarkar da su, ayyudahhiruhum min shirki, yana raba su da kowace irin shirka. Wannan malamai sun yi maganganu ga irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shiya na alkhairan da duk duniya ba wanda ya zo da shiya. Suka ce kada ja'a bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo yuzakkil akhlaqa, yana tsarkake a halaye mutane, wa yudhiruha, yana tsarkake an kullu razila, ga duk mummunar ɗabi'a. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ce inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq, dama an aiko ni da don in cika kyawun halaye. Wa haka za shari'atu rasulu, haka shari'ar da Allah ya ba manzon Allah ta naimat li akhlaqil fadila, ta cika dukkan halaye da ƙwarai. Wa tadahhira min kulli razila, kuma ta tsarkaka dukkan wasu mummunan ɗabi'a. Duk ɗabi'a da hankali da hankali tunane ya ƙazanta ta tuni a musulunci bai yi ne. Wa huwa ya'muru bil birr, musulunci yana umarni da kyakkyawan halaye. Albirru ya game dukkan abin ƙwarai. Kuma wa ya'muru bil ma'ruf, musulunci yana umarni da ma'rufi. Wa ya'muru bi ihsan, musulunci yana umarni da kyautatawa. Wa ya'muru bis sila, yana umarni sada zumunta. Wa ya'muru bis sidqi, yana umarni da gaskiya. Wa ya'muru bi kulli khairin, kai musulunci yana umarni da kowane irin alkhairi da ka sani da wanda baka sani ba. Babban alherin da musulunci yake umarni akai da ɗayantar da Allah. Haka wa yanha an didda zalika, musulunci yana hane ga dukkan kishiyar wannan. Yanha anil ismi, ya hana saban Allah, wal aqda'iyyata, da yanka zumunta, wal udwan, da tsallake dokokin Allah, wal uqi, da saba ma iyaye, wal kadhabi, da ƙarya, wal gashi, da yaudara, wa gaira zalika min masail akhlaq, da wani wannan na mummunan halaye. Dukkan ɗabi'a da ba ta ƙwarai ba, mafi munin ɗabi'a da musulunci hana shirka da Allah. Suka ce la yajidu dinin min al-adyani arkhal aqli wal ilmi fi kulli maidanin illa al-islam. Ba wani addinin da ya zo daidai da hankali kuma akan ilimi ya cika kowane irin hankali, baka bincike baka samu illa gare ba, kuma a kowane ɓangare na ilimi musulunci ya cika fagensa, sai addinin musulunci. Wala yajidu dini yuhi wa ma ada'il illa islam. Ba wani addinin da ka ja al'umma zuwa ga gaskiya da aminci sai addinin musulunci. Wala yajidu dini yad'u ila al-habara wal imara ila al-islam. Ba wani addinin da ka kiran mutane zuwa ga ci gaba da ingantattar rayuwa sai addinin musulunci. Wala yajidu dinu shahada lahu al-falafisatul alimi al-muhtadar illa al-islam. Ba wani musulunci, masu binciken falsafa na duniya na yau da suka yi binciken su sun kasa karo wurin naƙasi inda za su suka ga wannan addini sai addinin musulunci. Wala yujadu dinin yashulu isbatihi bi tajruba, wanda kuma wani addini wanda adda sauƙin ibadu da tabbatar da su ga bayansa, ga mabiyanai aiki da sauƙi, sai addinin musulunci. Da kaga addini da wahala da zufa da yaji da keta jiki da jini na zuba da sawon wuta, ba musulunci na ba wallahi, ko da an jingina ga musulunci. Wala yujadu dini min usulihi al-iman, ba wani addini wanda asali ne addini bi jami'ir rusul wal anbiya, ya yi imani da dukkan annabawa da manzanni, wal kutubil wal ilahiyya, da tunnutahon Allah daga baki ɗaya, illa al-islam, sai addinin musulunci. Wala yujadu dini jami'in li jami'il ma yahtajuhu al-bashar, ba wani addini wanda ya tara dukkan abin da dan adam ka buƙata ga jiki dai duniya ta da lahira ta yi. Yayi magana rayuwa, yayi magana kasuwanci, yayi magana mu'amala, yayi magana duniya, yayi magana lahira. Ba wani fage inda musulunci bai taɓa ba sai addinin musulunci. Wala yujadu dini, ba a samu wani addini fihi min raunatil wasir illa al-islam, ciki ne akwai daɗi da nishaɗi da sauƙi sai addinin musulunci. Wala yujadu dinu tashahadu lahul kashifatul ilmiya, Masu binciken zamani na technology na duniya sun yi bincike, sun gaza kanin illa musulunci sai addinin musulunci. Wala yujadu dinin salihin li kulli al-umam wa zaman, babu wani addinin da ya dace ga kowace al'umma da kowane zamani illa al-islam. Wala yujadu dinu yashalu al-amal bihi fi kulli hal, ba ka samu musulunci da ya sauka aiki da shi a kowane hali. An ce ka bauta mu Allah gwargwadon ikonka, in ba ka yi sallah tsaye aka ce ka zauna, in ba ka yi kwance zauna fa da kwance ma ka yi, ka yan tabuwa ya ko da gida na ka yi. Wala yujadu dinin la ifrata fihi wala taqdir, ba wani musulun addini wanda bai ba inda ya sakaci ya bar al'umma ta nan ya manta da shi bai magana ba, ko kuma ya kasa ga inda bai kai kamata kai ba, ko ya tsananta ma al'umma ta abin da ya gagari. Ga wani aiki Allah ya ce musulmi su yi, amma al'umma sun gaza hawa ne saboda wuya tai, babu shi sai addinin musulunci. Wala yujadu dinu hafizal kitabahu muqaddas, ba wani musulunci da addini da ya tsara littafansa illa islam, sai addinin musulunci shi ya tsara dukkan littafan Allah su gabata. Wa yujadu dinu la yujadu dini, ba a samu wani addini sarahal kitabahu al-munzir bi annahu amun li kulli al-insan, wani ba wani littafi da Allah ya sanar da cewa sauka kira daga Allah kuma ya sauka da shi ga dukkan mutane sai addinin musulunci. Wala yujadu dinu, ba a samu wani musul addini ya amur bi jami'il ulumi annafi'a, mai umarni ga dukkan ilimma masu amfani illa islam. Wal hadara, ba a samu wani addini mai kira zuwa ga hadara, wayewa da ci gaba, sai akan addinin musulunci. Wa hadhihi hadaratul, wannan ci gaba da kuka gani na arna komawa baya na don rabuwa da Allah ne. Wala alahul ilaha illa islam, ba wani addinin da ya sanar da gaskiya da wayewa na ƙwarai sai addinin musulunci. Ma shahidar tarihin hadara, wanda tarihi ya shaidi ci gaban da ya bayar a cikin kankanin musulunci sai addinin musulunci. Jama'at bainar ruhu wal madda, shi musulunci shi ka tahiya ya gyara ma rayuwarka kuma da jikinka, ba ruhi ɗaya ka gyara ba bai ya manta da jikinka, ko yana gyaran jiki amma mance da jiki. Don yanzu takalorajin bature da ci gaban bature da aka gani a shan turawa duka suna gyaran fata jiki ne. Ka ci tuwo ka yi ƙoshi ka samu da ka cin abinci, babu tunanin lahira. In an tara cikin aji ana tunanin ku sai a ce mi za ka son ka zama? Son nake in zan gwamna ƙaton ɓarawo ko son nake in zan accountant general in kwashe kuɗin mutane ko shi ne boko. Haka kowane addini kowa ɗaya ta duniya, amma addinin musulunci shi ya tara ya yi tarbiyyar jikinka kuma ya tarbiyyar rayuwarka. La yujadu dini ya sahalu ithbatu bi tahlil ilmi, ba wani musulunci addini da ya tabbatar da halatta abu akan ilimi illa islam sai musulunci. Wala yujadu dini yujadu mu'amalatul bainal bashar illa islam, babu wani musulunci da ya kaɗaita mu'amala tsakanin al'umma ‘ya'ya ne sai musulunci, da babba da ƙarami kowane an yadda zaman kuɗe mutane bayan Allah a wajen Allah adda tsere tsakanin ku da shiya. Da kaga addini ana cewa a faɗi kwance ana lallaɓewa babba a tahi, ba addini ba ne ko an tsaya ga musulunci, ƙarya aka yi wa addini musulunci. Wala yujadu dinu zalan mizanan ɗabi'atin illa islam, babu wani musulunci da ya kaura dukkan wani ɗabi'u addini da ya kaura dukkan wani abinin bambanci tsakanin ɗabi'u da alhalaye ya daidaita al'umma ɗaya sai addinin musulunci. La yujadu dinu, babu wani addini haƙaƙal adalati ijtima'iyya da ya tabbatar da adalci da tarayyar al'umma sai addinin musulunci. La yujadu dini, babu wani addini la yashaddu anil fitra illa islam, ba wani addinin da ba ya da zaɓen wani saboda wani matsayi nashi sai addinin musulunci. Yanzu ko cikin musulunci in ana son ai cewa sai a ce ma wanga jikan annabi na, kaga sai ku dora haɗuwa kuna gaban ga shi. Ko addinin musulunci cewa mi wanda ya aiki shi a addinin musulunci. In kana jikan annabi kai annabi kashi za ka sha. Amma in ana son ai ma cewa sai a ce wanga jikan annabi na, sai ku fara haɗuwa ku ce a wallahi jikan annabi na. Kuma daban wani bai kosan kaka ne gabas da ya mana shi da annabi, kila ma bai yahudi aka kaka ne, amma yanzu ya ce maka yana jika annabi na don ya samu falala shi da fara mutane. Wala judu dini, babu wani addini mana istibdanin hukumatin wal amr bi shura illa al islam, babu wani addinin da ya al'umma hukuncin su ya zama guda kuma al'amarin su ya zama ai shawara kamin musu a yake shi sai addinin musulunci. Wala judu amru bil adala ma al ada'i, Babu wani musulunci addini da ya daidaita adalci tsakanin makiya ne sai musulunci. Yanzu kalla ga munan, in namu ya hau, in ba a ba sai ma kama aiki can. Su wa nasu ya hau, ga hili zai gwada bai da wayo, ga hili zai gwada ga inda yake. Amma shi musulunci kullum yana gwada cewa adalci, kar ka zalunci wani nan ba hita da kaya. Wala yuridu dinin bashariya basharat bihi kitab samawiyya illa islam. Ba wani addinin da littattafan sama suka yi bishara tun kamin ya zo sai addinin musulunci. La yuridu dinu an qadal mar'ata fi adaratil hayatiha wa zawwajaha wa bintan. Ba wani addini da ya ɗaukaka mace ya tsamo ta ga ƙasƙanci da lalaci da halin daga cikin nada, ya ɗaga darajar mace ya mishe ta mata ɗiya sai addinin musulunci. La yujadu dini, babu wani addini sawi bainal abyad wal ahmar, wanda ya daidaita tsakanin baki da fari da ja da kowa, illa islam sai musulunci. La yujadu dinin ya amuru bit ta'limi wa yahrimu al kitman al ilm. Babu wani musul addini da ka umurni da karatu da haramta ɓoyen gaskiya na ilimin annabi mai wani sai isa musulunci. Sauran da kan ji ana cewa wanga ilimi na sirri na, ba musulunci na ba. Babu sirri ga addinin musulunci. So aka kowa ya san abin da addini shi aikata, amma musulunci ga asiri ba addini na aka yi ba. La yujadu dini, babu wani addini qarrarar huququl daula da ya tabbatar da haƙƙin adalci na ƙasa ila islam sai musulunci. Da an bar musulunci, daula sai ta koma daular zalunci. La yujadu dini, babu wani addini tawafiqul awamiruhu maksabahu dab'u wal hadith. Babu wani addini da bincike ya tabbatar da cewa ɗabi'a da binciken hankali na zamani ya tabbatar da abin da ya ambata na lahiya. Duk abin da musulunci ya ce abu kaza cuta ne, ko abu kaza sharri ne, ko abu kaza yana da kaza, an yi bincike a yau an gano ba gaskiya ba ne, sai addinin musulunci. Wala yujadu dinu an qaza raqiqun min al mu'amalati duhashiyya. Ba wani addinin da ya tsamar da bayu daga bauta kamar dabba. Da bayu a aza musu kaya a kami, sai musulunci ya ce da ɗa da bawa duk guda ne. In ma ka ci abin da ka ci shi za ka ba bawanka, suturar da ka sa ita za ka ba bawanka, in baka haka da kai haramun, kuma in ka ci lahara Allah zai kunta ka. La yujadu dinun qarrara sadatil aqli wal khudu'i lil hukm al islam. Babu wani musulunci da ya tabbatar da miƙa wuya ga hankali, idan aka kai ka hukunci aka hukunta ka ga yayi daidai, sai addinin musulunci. La yujadu dini, babu wani addini da ya daidaita al'umma tai akan abin da ya tsamo da talakawa, ya jayo haƙƙi ga masu kuɗi, ya ce a ba a wani kaso mai yawa a ba masu kuɗi, talakawa, sai addinin musulunci. Sauran addinai kawai addinin jari hujja ne. Ba wani addini da ya tabbatar da akhlaqul fadila, ɗabi'u na ƙwarewa, alfitra wal hikima al-ilahiyya, waɗanda suka dace da hankali da tunanin ɗan adam da kuma wahayin ubangiji Allah, sai addinin musulunci. Ba wani addinin musulunci, ba wani addini da ya daidaita al'umma ga rahama da jin kai da tausayi sai face addinin musulunci. Ba wani addini da ya umarni ga kyautatawa da tausayawa na ƙasa da tausayawa da kyakkyawan halaye sai addinin musulunci. Ba wani addini da ya tabbatar da haƙoƙin al'umma na ƙasa da gida da ba da dokoki ga kowane tsare haƙƙinsa sai addinin musulunci. Ba wani addini da ya tabbatar da haƙƙi na lahiya da tsaro ga jikinsu, da duk abin da ya ce kasu ci shi haramun ne, yana da illa ga jikinsu kuma yana tasiri ga su, addinin musulunci. Ba wani addini da ya tabbatar da aminci da kyakkyawan halaye waɗanda suka dace da hankali da ɗabi'a sai face addinin musulunci. Duk sauran addini ba su shi ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan annabi da Allah ya koya zo duk tsarki al'umma ga kowace irin cuta, ya aza al'umma kowane irin alkhairi, ya dahiruhum min shirki, ya tsamar da su daga shirka. Innaka antal aziz, ya kai Allah kai ne gagarau galibin hakimu mai hikima fi sun'ihi ga aikinsa. Allah ya ce:
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma Yahudawa da dukkan waɗanda ke jingina kansu ga Annabi Ibrahimu alaihi salam, amma kuma a gabaki da suke jinginawa ba su aiki da abin da ya ce.
Ya Allah yake cewa wa ka kyamar wannan addinin da Allah ya ba Ibrahim ya bauta ma Allah da shi sai wawa. Wa man ay la yargabu, babu mai kyama a millat Ibrahim, ga addinin da Ibrahim ya rayu da shi, ya tarkuwa ya bar wannan ibada da Ibrahim ya bauta ma Allah ita, illa man safiha nafsa, sai wanda ya wuta da kai ne. Jahila annaha makhluqatun lillah, ya jahilci wannan ibada an halicce ta don ka bauta ma Allah. Yajibu alaiha ibadatu, kuma ya wajaba kowace rayuwa ya bauta ma Allah da bautar da Annabi Ibrahim ya yi. A wasu kafa biha, ko ya ɗan da wa mutane ha ya hannu a gayanta. Wala qad tafainahu, Allah ya ce Ibrahim dai mun zaɓi, khatarnahu fid dunya, tun nan duniya mun zaɓe shi na Allah na bi risala, manzon Allah ne, wal khulla, bada ɗayan Allah na, kuma wa innahu fil akhirati, a lahira anna Ibrahim lamina salihin, hina cikin bayan Allah na gari, alladhina lahum darajatul ula, waɗanda adda madaraja madaukakiya a wajen Allah. Allah ya ce:
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Allah yake tabbata ma bani Isra'ila da dukkan duniya baki ɗaya, Ibrahim musulmi ne na Allah, kuma ya bauta ma Allah da addinin musulunci. Da haka ku Yahudawa abin mamaki ku lalace ku bar kuna faɗa da musulunci. Wazkuru, ku ambata, idh qala lahu rabbuhu, sanda ubangiji ya ce mai Ibrahim aslim, mi ƙauya, in qad lillahi, mi ƙauya zuwa ga Allah, wa khalis lahu idinaka, ka tsalake addinin ka zuwa ga Allah, kama taliba minkum, kamar da kuma an ka nema ga ku Yahudawa, wa antum zuriyatahu, ku ko zuriya ta kuke. Qala, shi Ibrahim da Allah ya ce ka miƙa wuya ka zama musulmi, sai ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah ubangijin talakai. Kaga bai jayaya ba. Ashe ko mai rabo wanda ka bi Ibrahim da gaske zai zama musulmi yadda Allah ya ce zama musulmi. Allah ka ba mu riko da musulunci. Allah ya ce:
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan kalima da Allah ya ce Ibrahim ya ambata ta musulunci, da ita ce ya yi wasici ga zuriya ta da ɗane Yaqubu alaihi salam, shi ma haka ya yi wasici ga zuriya ta. Wasa biha Ibrahimu, Ibrahim ya yi wasici da wannan kalima banihi ga ‘ya'ya ne, wa Yaqubu, haka shi ma Yaqubu banihi ɗanai, wa huwa Isra'ilu, shine Isra'ilu. Qala, yace ya bunayya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku dini, dinin Islam shine addinin musulunci. Mi ƙara shaida ka gane cewa addinin musulunci na, sai cewa fala tamutunna, kar wanda ya sake ya mutu, illa wa antum muslimun, sai face na musulmi. Nuhiya an tarkil islam, an hane su kan ma su bar musulunci bayan sun shige shi, to su dawo har mutuwa. Wa umida bisbati alaihi, an umarce su da tabbatuwa akai ne ila musafadatu maut, har zuwa lokacin mutuwa. Wa hadhihi wasiyatu Yaqub, wannan shine wasitin Yaquba Isra'ilu, shine Isra'ilu libanihi ga 'ya'yanai, wa antum zuriyatahu, ku kuma zuriyata kuke, dakhiluna fi tilka alwasiya, da kun shiga cikin wannan wasicin da Annabi Ibrahim ya da Yaqubu. Summa zakarahum bima ajaba aba'uhum, sannan Allah ya ambata musu ga abin da iyayen suka ambata, wasiyatu jaddihim, wasicin kakansu Yaqub. Faqala, Allah ya ce:
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake rusa da awar bani Isra'ila na kiran wani addini wanda ba musulunci ba, don ga abin da ubansu ya ambata da suka kuri da shi, suka ce ma jikokin Isra'ila ne. Allah yake tambaya, ku da kuke jayayya, am kuntum shuhada, wai kuna nan ne gaban ku ne Aka yi wannan magana sanda Isma'il Yaqubu yake ce ma ‘'ya'yanai ku musulunta. Idh hadara li Yaqub al-mautu, sanda mutuwa ta zo ma Yaqubu. Id badalan min id qablahu, wanga id na badali daga na gaba. Id qala li banihi, yayin da yake ce ma ‘'ya'ya ne shi Yaqub, ma ta'buduna min ba'di, ‘'ya'yana mi za ku bauta ma ba'da mauti, bayan na mutu? Qalu, suka ce, na abudu ilahaka, ai babu wanda za mu bauta ma sai Allah da kaka bauta, wa ilaha aba'ika, kuma Allahn uwa gidan uwayenka, Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa, su ne Ibrahim da Ishaq da Isma'ila da Ishaqa. Adda Isra'il Isma'il, sun an karga Isma'ila min aba'in, cikin uwaye ne ta galiban don jayarwa. Wali annal amma, don kuma kanin uba kowan uba, bi manzalatul abbi, kamar uba ne. Wa fihi isharatun, ashe hayyo a cikin wannan akwai ishara ila anna itba'in nabi. Wa fihi isharatu ila itba'in nabi, a cikin shi akwai ishara ga zuwa biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laysa naqasan min haqqihim, ashe ga haƙƙin Yahudawa dan sun bi a manzon Allah ba sun bi wanda abbare na gare su ba. Iz huwa min aslin min jinsihim, dan shi ma asalin jinsu su guda. Wa innahum yajtami'una ma'ahu, da su da shi suna haɗuwa ne fi jaddin wahidu, kaka guda, huwa Ibrahim, shine Ibrahim. Wa anna Isma'ila, don ko cewa Isma'ila allazi kharaja an-nabiyyu minhu, wanda manzon Allah ya ta tsatsonai, muqaddimu ala Isa, shi ababban wa bisa ga Ishaqa, allazi kharaju minhu, wanda ku Yahudawa kuka hito ta wajensa. Wa kana hadha min iqrar aba'uhum bidhalika, wannan kuma ita ce maganar iyayenku da suka yi. Wa annal asl ibada wahida, asalin bautar Allah guda ce, wa huwa ibadatul ilahu wahid, shine bautar Allah guda. Wasu muha ma'aruhu, sunan wannan ibada sananna, min zalikal waqt, tun wancan lokaci na Ibrahima, huwa al-islam, shine musulunci. Wallazina yaqtaduhu, wa suka kudurta shi, suna aka kira ya samu musulmi na musulmai. Wa hum qawluhu, shine Allah yake cewa ilahan wahidan. Kar ku aza an ce za mu bauta ma ubangijinka, ubangijin uwayenka, ku ce to kowa na ubangiji kenan. Sai Allah ce ilahan wahid, ai ubangiji guda ne, badala min ilahi, wancan ilaha shine hayyau. Wa nahnu lahul muslimun, mu zuwa ga Allah muke miƙa waya. Idza abaitum an taslimu lahu, idan ku Yahudawa kun ki miƙa wuya zuwa ga Allah, to mu ga Allah mun ka miƙa wuyan mu. An bi ma'ana hamza, ita wannan amta da ma'ana hamza linkari aw tawbihin ko kuma kace. Wa kaifa abaitum islam, wa Yahudawa mi ke hana ku kuna kin musulunci, mi ke sa kuna kin musulunci? Wa qad hadartum kulli hadhihi al-ashya, kuma kun ji dukkan waɗanga abubuwa da Allah yake faɗa da dangantaka ku ga waɗannan annabawa da abin da annabawan ke faɗa. Wa arabtumuha, kuma kun santa, bit tawrat, a cikin bit tawaruthi, daga abin da kuka gada, min aba'ikum, ga iyayenku. Allah ka so da shari'a. Allah ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake rusa duk wani mai alfahari da kakanni ne da uwaye ne, jikan wane na, dan gidan su wane na, tafi tsaye kai aiki wallah. Abdullahi Gwandu, Muhammadu Bello yake cewa abin nan lauka na dini abin nan, to na manta baiti yadda yake, da ana addini da uwaye lamma sa mai bai da Abi Lahabi, da uwaye ka addini da dangi ana kusanci ga Allah da ɗan uwantaka, da baka ji tabbata Abi Lahabi ba. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce tilkal ummatu, waccan al'umma da Allah ya ambata, almutada wal isharatu ila Ibrahim, ana nuni zuwa ga Ibrahim wal Yaqub wa bainahuma wa banihima, da 'ya'yansu. Wa anta li ta'anithil umma, shi kuma aka zo tilka dan ta'anithin din umma da ata tilka ummatu, waccan al'umma, qad khalat, ku sani ta riga ta tahi, salafat, ta gabatu, laha ma kasabat, aikin da ta aikata ta ji da abinta. Kar ka aza cewa za a ɗomo aikin kakanka jika Ɗan Huɗu, je kai aiki, Ɗan Huɗu da nashi aiki tahi, in baka yi aiki wala za ka sha kashi inda Allah. Babu ruwa ne da Allah jika Ɗan Huɗu ko ɗan jikan wa ake, wallahi Ɗan Godo Allah na ringa da maka shi. Bi Allah shikenan ka zan jika Ɗan Huɗu. In baka bi Allah ba wallahi za ku ga mu ba kai ba Ɗan Huɗu.
Allah ya sa mu gane. Laha ma kasabat min al'amali, ta ji abin da gabata na aikanta. Wala kum, ku kuma ayyuhal yahudu, ku yahudawa na yau, kuna da ma kasabtun, abin da kun ka aikata. Ba ruwan Allah da kun hito cikin zuriya annabawa. Haki diba inda abin alfahari na annabawa da an kai cikin Bani Isra'ila, duk duniya babu wata kabila ta adda annabawa mai yawa kamar su. Amma in rusawa da suka bar Allah da ambaton al'umma da kaskanci, ba wata al'umma da an kamata kuma kamar su, saboda sun bar Allah. Inda ko ana raga ma wani don akwai na Allah cikinsu, wala da an raga ma waɗanda mutane. Don haka bi Allah kawai ka zanna Allah. In baka bi Allah ba, wallahi dan tibi in ya bi Allah sai shiga aljanna. In ko kana ba kure shi sai ka shiga to wala baka bi Allah ba. Allah ya sa mu gane. Wala tusaluna amma takanu ya'malu, ba a tambaya ku abin da iyayenku suka aikata, kamar yadda kuma ba a tambaya su mi iyayenku sun kai. Kai ne za a tambaya ka mi kai, ba mi gidanku an kai ba ko mi ka iske ka gada ba. Ka gadi alheri, ka yi alheri shikenan. Amma in ka gadi alheri kai shari, wallahi ba ruwan Allah da kaya ai mu ɗiyan wani miki. Kama la yasaluna an amalikum, kamar da ba a tambaya su aikin ku. Wal jumlatu ta'kid lima qablaha, wannan jita ƙarar da abin da gabaninta. Kowa yayi aiki don kansa, in ya je lahira da nashi aiki na Allah zai biya ne. Muna roƙonka Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai, ka tsare maka kowane irin sharruka, ka biya mana dukkanin buƙatunmu. Haɗo mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah, kowane mai na nashi buƙatuwa a cikin zuciya ta alkhairi, Allah ka biya mana ita. Shi na da.